'Yan sanda sun ce za su baiwa masu zanga-zanga a Najeriya kariya. Majalisar Dokoki ta dakatar da 'yan majalisa takwas a Zamfara. Kotu ta bayar da umarnin kamo mawaƙi Ado Gwanja. Mutane bakwai sun mutu a wajen sayen shinkafa mai rahusa a ofishin kwastan. 'Yan adawar Chadi za su gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce za ta baiwa masu zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar kariya, sai dai ta ce za ta ɗauki duk wasu matakan hana ɓarkewar rikici. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa kwana ɗaya kafin zanga-zangar tsadar rayuwa da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta kira a faɗin ƙasar. A cikin sanarwar wadda ta samu sa hannun mai magana da yawun rundunar 'yan sandar ƙasar ACP Olumuyiwa Adejobi, ta ce rundunar 'yan sandan na sane da 'yancin da al'umma ke da shi na yin zanga-zanga cikin lumana kamar yadda doka ta tanada. Sai dai rundunar ta ce yayin da take martaba 'yancin yin zanga-zanga cikin lumana, rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta ce za ta sanya ido kan duk wanda ya shiga zanga-zangar da mummunar manufa. Saboda haka rundunar ta ce ba za ta ɓata lokaci ba wajen murƙushe su da ta duk hanyar da bata saɓa wa doka ba. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara a yau Litinin ta dakatar da wasu 'yan majalisa guda takwas da ake zargi da aikata laifi da suka haɗa da haɗa baki da ɓarna da zama ba tare da doka ba. Shugaban majalisar Bilyaminu Ismail Moriki ne ya sanar da dakatarwar a zauren majalisar a Gusau a yau, inda dakatarwar ta biyo bayan ƙudurin da jagoran majalisar Bello Mazawaje, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas daga jam'iyyar PDP, ya gabatar. Mazawaje ya ce an amince da dakatarwar da 'yan majalisar suka yi ne saboda saɓa dokar majalisar ta 10 da ta 9. Wato membobin da aka dakatar tun a ranar Alhamis sun karya ƙofofin ofishin magatakarda da sajan da Arm of the Assembly kuma suka gudanar da zaman ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce 'yan majalisar sun kuma hana wasu 'yan majalisa shiga majalisar. Don haka ya buƙaci 'yan majalisar da su amince da ƙudurin dakatar da 'yan majalisar su takwas bisa zargin cin mutuncin majalisa da haɗa baki da gudanar da zama ba bisa doka ba. Sai dai kuma jagoran masu marasa rinjaye a majalisar Nura Ɗahiru na jam'iyyar APC daga birnin Magaji ya buƙaci shugabannin majalisar da su tabbatar da gudanar da cikakken bincike kan lamarin tare da tabbatar da adalci. 'Yan majalisar da aka dakatar sun haɗa da Bashir Aliyu na jam'iyyar PDP daga Gumi ta ɗaya, sai Amiru Ahmad Keta na jam'iyyar PDP daga Tsafe ta Yamma da kuma Nasiru Abdullahi na jam'iyyar PDP daga Maru ta Kudu. Sauran sun haɗa da Bashir Masama na jam'iyyar PDP daga Bukkuyum ta Arewa da Faruku Dosara na APC daga Maradun ta ɗaya. Akwai kuma Ibrahim Tukur na jam'iyyar APC daga mazaɓar Bakura da Shamsuddin Hassan na APC daga Talata Mafara ta Arewa da kuma Bashiru Sarkin Zango ɗan PDP daga Bungudu ta Yamma. To a nan kuma wata babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin kamo mawaƙi Ado Isa Gwanja. Kotu ta kuma haramta ma Mawaƙin yin waƙa har zuwa lokacin da 'yan sanda za su kammala bincike a kansa. A wannan dai yana zuwa ne bayan da Majalisar Malamai ta Jihar Kano ta maka Ado Gwanja da wasu ƙara a kotu kan amfani da kalaman da ba su dace ba a waƙoƙinsu. Majiyarmu ta tuntuɓi shugaban ƙungiyar taurarin Kannywood Alhassan Kwalle, amma shugaban ya ce ba shi da masaniya game da umarnin kotun na kamo Ado Gwanja. Idan ba a manta ba, a 2023 kotu ta gayyaci Ado Gwanja da Idris Mai Wushirya da Murja Ibrahim Kunya da Fofotu da wasu, bayan da wasu mazauna Kano suka maka su a kotu kan zargin ɓata tarbiyyar yara. A baya-bayan nan kuma hukumar Hisba ta jihar ta kama tare da gurfanar da fitacciyar 'yar TikTok Murja Ibrahim Kunya a kotun Musulunci da ke unguwar PRP a jihar. Kotun ta tuhumi Murja da laifin koyar da karuwanci da ɓata tarbiyya, wanda daga bisani ta sakira ta zuwa gidan yari. Sai dai daga baya labari ya ɓulla cewar Murja ta yi layar zana daga gidan yarin. Lamarin da ya haifar da cece-kuce, inda wasu ke ganin matashiyar na da uwa a gindin murhu a gwamnati. Sai dai a makon da ya gabata ne kotu ta sake zama kan sauraren shari'ar, inda ta bayar da umarnin a yi wa Murja gwajin ƙwaƙwalwa tare da zama ƙarƙashin kulawar Hisba har na tsawon wata 3. A gefe guda kuma matashiyar TikTok Ramlat Muhammad, wadda ta ayyana kanta a matsayin 'yar maɗigo a TikTok, kotun Musulunci a jihar ta yanke mata hukuncin zaman gidan yari. Mutane bakwai sun mutu a yayin turmutsutsi da ya auku a lokacin da suke layin sayen shinkafar da hukumar kwastam ta ƙwato a jihar Legas a Najeriya. Gwamman mutane ne suka fito don sayen shinkafar da ofishin shiyar na takwas na kwastam da ke unguwar Yaba a jihar Legas ta fitar don sayarwa, inda take sayar da buhun mai nauyin kilo 25 na shinkafa akan kuɗi naira 10,000. Hukumar kwastam ɗin ta ce ta ɗauki matakin sayar da shinkafar da ta ƙwato daga masu fasa ƙwauri cikin farashi mai rahusa ne don sauƙaƙawa al'umma wahalar matsalar abinci da suka tsunduma a ciki. Da farko dai an fara aikin sayar da wannan shinkafar cikin kwanciyar hankali akan idon Kwantarola Janar na Kwastam Wale Adeniyi, amma sai daga bisani lamura suka rincaɓe har ya kai ga turmutsutsi. Rahotanni sun ce wata mata mai juna biyu da wasu mutane shida ne suka mutu a wannan al'amari na turmutsutsin, lokacin da wasu 'yan tsagera ɗauke da makamai cikin kakin soja suka so kutsawa cikin inda ake rabon da ƙarfin tsiya. Waɗanda abin ya faru a gaban idonsu sun ce lamarin ya wuce yadda ake gani a kotun a wato ya wuce yadda ake gani a hotunan bidiyon da suka karaɗe shafukan sada zumunta na intanet. Sai dai kakakin hukumar kwastam Abdullahi Maiwada ya ce ba zai iya cewa an samu asarar rai ba. Abinda ya sani shine wasu mutane sun suma a lokacin turmutsutsin. To a ƙasashen ƙetare, gamayyar jam'iyyun adawa na ƙasar Chadi da ƙungiyar farar hula na shirin jagorantar zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a ƙasar, kamar yadda gidan rediyon Faransa RFI ya ruwaito a jiya. Mai magana da yawun ƙungiyar We the People, Yayo Dillo Djero Beti, ya ce zanga-zangar na nufin aikewa da wata babbar alama ga gwamnatin mulkin soji da ke nuna cewa mutanen ƙasar na shan wahala. Gwamnatin ƙasar ta haramta irin wannan zanga-zangar a baya saboda rashin mutunta ƙa'idojin da suka shafi zanga-zangar da kuma hatsarin da zai iya kawo cikas ga zaman lafiya. Ƙungiyoyin farar hula da jam'iyyun adawa sun zargi gwamnatin da sojoji ke jagoranta da rashin tafiyar da ƙasar yadda ya kamata, lamarin da gwamnatin ta sha musantawa. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lawal na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.